Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da bayanai da muke yi a fa'idar zuma. Zuma ce, kamar yadda muka sani, aba ce mai daraja, tunda Allah ya ambace ta a cikin Alƙur'aninsa, ya ba ta sura guda da sunanta. Babu wani ƙwaro wanda yake zagayawa da fuka-fukinsa wanda Allah ya ba shi sunan sura guda da sunansa sai zuma, saboda ma'ananta, saboda manufarta, saboda abun da ta ƙunsa, saboda girman wato matsayinta. Allah cikin Suratul Nahali, Allah yake cewa: "Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa auha rabbuka ila nahali an ittakizi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun. Summa kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa auha rabbuka, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana yin ishara zuwa ga zuma, ani takizi minal jibali buyuta, ya ce ki riƙi duwatsu zaman gidaje, ki riƙi itatuwa zaman gidaje, ki riƙi kango-kango da ake ɗorawa zaman gidaje. To idan muka duba nan, Allah bai yi umarni da mazajen zuma ba, sai ya umarni da matan zuma. Mai hikima a ciki? Tare da cewa duk wata harka ta duniya mazaje su suka fi yinsa. A duk inda ka samu, duk inda ake aikace-aikace, za ka samu maza su ne a gaba. To amma a nan, me yasa Allah ya ambaci matayen zuma da wannan umarni ɗin, bai ambaci maza ba? Hikima a nan ita ce mu'ujizar Alƙur'ani ce, wacce sai a ƙarni na 18, 19 zuwa ƙarni na 20 ne aka gano wannan. Bayan ilimin agric science ya yawaita, an samu masana ilimin zuma na zamani sun yi amfani da madubin dubarudu, wato sun duba duniyar zuma yadda take gudana. Kashi 90 zuwa 95 na ayyukan duniyar zuma, ɗauko daga zuwa a yi rangadi a hango inda furanni suke, a dubo inda masu dubo inda ruwa yake, da masu ebo furen su kawo. Akwai ma wanda idan suka ebo furen, saboda nisan zango, waɗansu za su karɓe su akan hanya su juya, su kuma wancan masu juya. Sannan akwai masu duba inda za a ƙaura in za a koma, environment ɗin yayi ne bai yi ba ne. Akwai masu gadi waɗanda suke lura da abun da zai kawo hari. Akwai masu tsaftace cikin gidajen da ƴaƴaye suke. Akwai masu kaɗa fika-fikai saboda su samar da iska, kamar yadda ake yin fanka, kamar yadda mutum zai sha fanka idan akwai zafi ya yi yawa. Akwai kuma waɗanda suke haɗuwa, wato su shure, wato saboda sanyi, idan wurin yana da sanyi inda suke ɗin, domin a samar da ɗumi. Duk waɗannan ayyuka ɗin an kasafta su kashi-kashi, an yi division of labor. Dukka matayen zuma su suke wannan aikin, ba maza ba. Maza aikinsu kawai shine wato su yi barbarar ita sarauniyar, ita kuma ta yi ta haifar da ƙwayaye waɗanda su ne za su samar da 'ya'yan zuma, waɗanda su ne za su yawaita al'umma. Shi yasa aikin da ke mafiya yawansa a wajen matan ne. Da Allah ya tashi umarni, da ke aikinsu ne, sai ya umurce su su ɗin. Ya ce, ku matan zuma, ku riƙi wato duwatsu, ku riƙi bishiyoyi, ku riƙi mai, ku riƙi ainihin kango-kango da ake ɗorawa zaman mai zaman gidaje. A wannan mu'ujiza ta Alƙur'ani ba gano ta ba sai a ƙarnin baya-bayan nan, tare da cewa Alƙur'ani ya faɗi wannan hikimar sama da shekara 1000 da ɗaruruwa. Ta nan ne za ka gane cewa wato Alƙur'ani, in kana neman ilimi, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, Man arada uluma falyusawwir qur'ana fa inna fihi ilmal awwalina wal akhirin. Duk wanda yake son wato ilimi, wato ya bibi alqur'ani, saboda a cikinsa akwai ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Sannan abu na biyu, Allah ya ce fihi, wato summa kuli min kulli samarati, ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Idan muka duba abin da ake magani da su, kashe su uku ne: akwai ma'adinai, akwai dabbobi, akwai tsirrai. Amma tsirrai su suka ɗauki kusan kashi 75 zuwa 80 na abin da ake magani da su. To da Allah ya tashi bayani sai ya ce ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. In ta ci daga dukkan 'ya'yan itace ko ashe ko tana ɗauke daga dukkan magungunan su a cikinta da zai magance dukkanin cututtuka. Kar ka ga ina faɗan wani abu ka ce wato abun an kamfato da yawa. Ba a amfani da zuma da za a samu waɗannan fa'idojin ne. Ba a samu zuma da take zuma ce gangariya ta asali, wato wacce ake amfani da ita kuma a bisa ƙa'idoji akan cututtuka. Shi yasa ba a samun irin waɗannan fa'idojin da muke ambata ne. Ko yau ka samu zuma, ba zuma zuma ba, akan cututtukanka, kai amfani da ita bisa yadda ya kamata, kai amfani da wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda wani ya zo shi ya ce masa, ɗan uwana yana fama da ciwon ciki da gudawa, ya ce shayar da shi zuma. Ya shayar da shi, dawo, ya ce abun bai daina ba, ya ce shayar da shi zuma. Ya sake dawowa, ya ce bai daina ba, ya ce shayar da shi zuma. Ya sake dawowa, ya ce bai daina ba, ya ce cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Ya ce Allah ya gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Sadaqallahu wa kazaba batnu akika. Ya ce je ka shayar da shi zuma. Ya je shayar da shi zuma, shikenan sai warke. A ƙarƙashin wannan hadisin malamai suke cewa wato ba wai zumar ba ta yi aiki ba ne lokacin da ake shanta. A'a, zumar tana evacuating ɗin wato wadagwalo na cututtuka da suka taskace a cikin cikinsa ne, tana waje da su, shi yasa yake ta ɓarkewa da gudawa. Ka san ko in za ka yi gudawa ko ai dole ciki zai ciwo. A lokacin da madojin ciwon suka ƙare a cikin cikinsa, sai waraka. Masana suka ce a cikin wannan akwai izina, akwai darussa da yawa na cewa kowane ciwo akwai tsarin da za a yi amfani da zuma wajen magance shi. Wani rana guda za a sha magani a warke, wani kwana 2, wani sati, wani sati 2, wani wata, wani watanni, wani har shekara ma. Maganin TB ba ana shansa wata 6, wata 9 ba? Idan ka gama dose ɗin ma aka bincika aka samu still akwai alaman sa, a sake ɗora kuma wasu watanni. To haka ita zumar ma, abun da ya rage ma kawai idan za ka yi jinya da zuma, shawari guda biyu ne. Na farko, ka samo cibiyar da za ka samu asalin zuma, ba muna zuma ba. Don yanzu ba a samun zuma a kasuwa mai kyau. Ba wai muna wannan bayanin ba ne shikenan sai ka tafi kasuwa, ai wani kaza ma, mu je layin zuma in saya. A'a, ba wannan muke nufi ba. Sai ka tantance, sai an tabbatar da wato wadda yake sai da zuma ta haƙiƙa. In ka siya, to sai ka zo ka samu masani kuma ka ce, to ina da ciwo kaza, yaya zan yi amfani da wannan zuman domin ta warkar da ciwo na? Sai a gaya ma ga tsarin da za ka bi. Bari ba da misali. Masana suka ce idan kana da ulcer, wato ka sha cokali 3 na zuma kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Ko kuma aƙalla ka sha cokali 1 kafin karyawa, cokali 1 kafin abincin dare, cokali 1 kafin abincin rana, cokali 1 lokacin bacci. Wannan zai magance matsaloli da yawa na ulcer. Aƙalla kenan, wannan na ba da misali kenan. To kowane ciwo wajibi ne ka duba masa abin da yake daidai da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ashurbatu, ya ce ashifa'u fi salasati, waraka tana cikin abu uku. Yace sharɗatu mihjamin, tsago na ƙaho, wato yin ƙaho na daga cikin hanya na jinya da ake samun waraka.
Wa shurbatu aslin, shan zuma na daga cikin inda ake samun waraka. Wa kayyatu narin, da kuma lalas na wuta, shi ma yana daga cikin hanyar da ake samun waraka. Saboda haka kaga mahallu shahid ɗinmu a nan shine shurbatu aslin. Yace waraka tana cikin abu uku. Ashe kenan da ya ambaci zuma a ciki, wato ita kanta ɗin wato waraka ce, kamar ta jaddada hadisin, ya jaddada abun da Alƙur'ani ya faɗa inda ya ce fihi shifa'un linnasi, a cikinta akwai waraka ga mutane. Sannan kuma takdiru mahaƙu takiru yufidu iktisas, saboda ta keɓanta kenan da me? Da warkar da cututtuka. Wannan kenan. Akwai abin da ya ce wa qad darasa dukturu Paul Corey al-mutakassis bil ilaj al-fizya'i wa yudawi nasa mundu sanawatin, darasa qudratan nahli ala shifa'i kasirin min al-amradi wa qad qadaha. Yace akwai wani sunansa Paul Corey, Paul Corey, wani physician ne cikin turawancin duniya, ya shahara da warkar da mutane wato da me? Da zuma, cututtuka daban-daban. Ya ce wa qad wajada madkhalan ila tibbi lakin natijata ma'ahu laysat da'imatan nihaiyatan. Sun ambaci cewa gabanin fara amfani da zuma ya jarraba hanyoyi na conventional medicine akan waɗansu cututtuka, ya ga bai samu buƙatar sa yadda ya kamata ba. Sannan ya koma kan amfani da dabbobi wajen warkar da waɗansu keɓantattun cututtuka, shi ma bai samu dai buƙatarsa ba. To a ƙarshe ya ce fabada, ya ce fafakkara ba da hafi na hali, daga baya sai tunani to ko ya amfani da zuma ne. Wa ba da yudawi biha min kilali ɗariƙati, sai fara jinya da zuma a bisa tafarkinsa. Wahiya taujihun nahali ibra malqadin kasin ilal makani lazi yajibu an talsa'a bihi. Wato sai ya amfani da zuma. Kun san abin da ake nufi a nan? Ba fa yi amfani da ruwan zuma ba fa, ko tunkuzar zuma ko wani abu ba fa, a'a, yayi amfani yake da dafi na zuma wajen warkar da cututtuka. Kamar me? Irin shanyewar gefen jiki, irin su Alzheimer's disease, irin su Parkinson disease, cututtuka da wanda yake idan suka samu a asibiti ma in ka je sai dai managing, sai dai a managing ɗin su kawai. Ka sha magani a yanka ma lokaci ka koma in ya ƙare. To wato sai wato ya yi amfani da harbin zuma. Kamar misali yanzu haka a ce kafa ba ta tafiya, kamar gwiwa misali a ce ba ta tafiya. To sai a kawo kai maras lafiyan inda zuma take, sai a yi exposing ɗin, sai a buɗe gwiwarka inda take, sai a jawo hankalin zuma domin ta dinga dira a wannan wurin tana cizo. Ai akwai yadda zai yiwu. Yanzu misali sai a lulluɓe ka gaba ɗaya, kana ƙarƙashin bishiyar da zuma take, sai a kawo, sai a buɗe gwiwarka kawai, ita ce kawai a waje, sai a shafa mata turare. Ai ka san kai ma ka san zaka cizu. To idan mutum aka masa wannan cizon na wannan na yadda ake buƙata yau, sai kuma bayan waɗansu kwanaki ya sake zuwa a yi haka. To a haka ɗin sai aka jinyatar da cututtuka irin su shanyewar gefen jiki, irin gaɓoɓi waɗanda ba sa wato tankwasuwa, ba sa miƙuwa ko ba sa tafiya ko makamanci irin wannan. Hanyar da ya bi ɗin sai ta kasance ita ce hanya ta waraka wa waɗannan mutane ɗin. Wannan Paul Corey sunansa, Paul Corey, wani mutumin Burtaniya ne, kamar da shi wannan mai littafin ya kawo. Kaga wannan yayi daidai da ƙaulin wancan Professor Sa'id waye ne a cikin littafinsa yake cewa da Allah ya ce, wani babban malami ne a Alƙahira, yake cewa kuma banda wannan ma asalin professor ne akan zuma. Ya ce da Allah ya ce fihi shifa'un linnasi a cikin Alƙur'ani, ba wai fa ana nufin ruwan zuman kawai ba. Ya ce da ruwan zuman, da tunkuzar zuman, da royal jelly, wato giza'ul maliki da ke cikin zuman, abincin sarauniya kenan, da kuma dafinta na cizo, ya ce su ɗin ne fihi shifa'un linnasi ɗin, a cikinsu waraka take. To kaga abun da Paul ɗin nan, Dr. Paul ɗin nan ya gudanar, Ya tabbatar da ƙaulin wancan malami ɗin, shi yana jinyar cututtukan patient ɗinsa da harbi na zuma. Ya ce wa shifa'u ya kunu ala marahila, ya ce warakar takan kasance marhala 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 ta shi wannan professor ɗin. Fassagiru yushfa tamaman bi suratin niha'iyatan min al marratil ula. Yace yara ƙanana sukan samu waraka na cututtukansu a karo na farko in an yi exposing ɗinsu ga harbi na zuma. Wa kullama kabura bisinni itaja ila jalasatin aksara. Idan ko mutum wato shekaru suka gabata masa, wato babban mutum kenan, akan samu za a yi majalisi ɗaya, biyu, uku haka da shi, gwargwadon girman ciwon sa, gwargwadon yadda wato za a kawo shi gaban zuma. Ya ce famaridu sukari an nau'il awwal wa tiflu lazi yu'ani min shalali yushfa min al maratil ula. Ya ce wato type 1 diabetes, waɗanda suke da diabetes irin type 1 ba type 2 ba, wato insulin dependent kenan, waɗanda 100% sun dogara ne akan insulin. Wa tiflu lazi yu'ani min shalali, haka kuma yaro ƙarami da yake fama da shanyewar gefen jiki, su waɗannan daga karon farko an gano cewa idan aka musu jinya da harbin zuma, wato sukan samu waraka bizilai, wato wancan jininsa sai daidaita, wannan kuma da ba iya tafiya sai kasance yana tafiya. Ya ce wal tajribatu la asara laha janibiyatun. Wani zai ce anya ko ba wani abu da zai biyo baya bayan an yi jinya da harbi na zuma? Suka ce a bisa binciken da aka samu babu wani side effect, ba wani side effect, wala tawarruma min jira illa tsadi, hatta ma kumburi da wurin da za a ɗauka wurin zai kumbura ya zama wani abu, ya ce a kumburin na wannan lokacin ne kawai, daga baya kawai sai ya gushe. Li'annahu yustaqdamu laha mudahhira litajannubi ay asarin janibiyatin. Ba fahimci wani wato wani side effect a sha'aninta ba. Wannan kenan. To idan muka duba a nan, ashe kenan wato zuma abun da kawai mutum zai ƙoƙari shine abu biyu. Na farko, ina za ka samu zuma mai kyau ka yi amfani ta akan cututtukanka. Na biyunsa kuma, idan ka samo ta kenan, sai ka nemi shawarwarin masana, yaya zan yi amfani da ita akan cututtuka na? Shine kawai. Bayani na gaba shine tajarubun amaliyatun tusbitu mujizatil asali. Jarrabawa ce daban-daban wacce ta tabbatar da mu'jiza ta cikin zuma. Yake ce sha'a fi awsadin nasi anna aslan nahli wadahu fi shifa'un lin nasi. Yace abu ya wato magana ta bayyana ko kuma zance ya shahara cewa ita zuma a cikinta akwai waraka ga mutane, istinadan ilal ayatil karimatil waridati fi suratin Nahl, saboda dogaro da ake a cikin aya ta suratul Nahl inda ya ce Allah ya ce fi shifa'un linnasi, walakin hal sharabul maqsudu fiha huwa aslun nahli faqat? Shin da aka ce fi shifa'un linnasin ana nufin shan zuman ne kawai? Kaga wannan ma tambaya ce, tunda aka ce zuma tana da ɓangare ya kai huɗu. Na farko tunkuzar, na biyu ruwan zuman, na uku dafinta, na biyu na hudunsa shine giza'ul malaki, abincin sarauniya da ke cikin zuma. Da aka ce fi shifa'ul linnas in kaga mafiya mutane suna ɗauka wannan ruwan zuma ɗin da muke sha yau da gobe shine kawai ke da waraka a cikinsa. Ya ce ya ƙulu Doktor Aliyu bin Nabi, ustazu ilmin nahali bi kulliyati zara'ati jami'ati Aini Shams. Wannan farfeso ne, sunansa wato Muhammad Aliyu bin Nabi, wato farfeso ne na ilimin zuma a Department of wato Agric a Jami'atu Ainu Shamsi. A cikin littafinsa Nahalul Asli fil Qur'ani wa Tibbi, ya rubuta littafin suna Nahalul Asli fil Qur'ani wa Tibbi, wato zuma wato a cikin Alƙur'ani da kuma likitanci. Yace inna hadhil aya bi tartibi kalimatiha, ya ce idan muka duba wannan ayar, wato ita ce fi shifa'ul linnasi, a cikin jerantuwar kalmominta, ya ce wa bima tawassala ilaihi ilmul hadisu, in muka yi la'akari da abun da Ilimin science ya kawo mana a yau na dangane da zuma, la tadullu ala anna al-maqsuda minha huwa al-aslu faqat, ba tana nufin ruwan zuman kawai shi kaɗai ke da waraka ba. A'a, tunkuzar haka, dafinta haka, haka kuma royal jelly da ke cikin zumar shi ma haka. Yace ka gani, ya ce bal innal maqsuda, ya ce bari ma abun da ake nufi shine huwa kullu ma yakhruju min jinsin nahali, dukkan abun da ya fito daga jinsin ainihin zuma, min aslin, na ruwan zuman, wa sham'in, da tunkuzar, wa summin, da dafinta na cizo, wa giza'in malakin, da royal jelly, abincin sarauniya na cikin zuma. Ya ce to wa'annan su ake nufi. Wa qad sabata li kulli minha fawaidun ilajiyatun min amradil muktalifatin. Waɗannan hudun dukansu, wato gwaji ya tabbatar da tasirinsu akan cututtuka daban-daban. Yace wa min alladhina sahamu fi iktishafil adidi min al-haqa'i anin nali al-amriki Langstroth. Yace na ma daga cikin abun da ma ya watsu na daga cikin bincike da aka yi akan zuma, wani ba Amerika, binciken da aka yi akan zuma ta yankin Amurka can, akwai wani mutumin da ake cema Langstroth, allazi darasa hayatan nahali wa sulukihi, wadda ya karanci rayuwar zuma da ɗabi'arta a 1851. Sun masara sarar ilaju bi ashribatin nahali, sannan wato sai ya kasance yana jinya da shan zuma, wanda ake ce masa apitherapy. Adul umul mutamitati hadisa, wanda ilmai ne da ilmumuka ne da ake amfani da su a yau. A kayan kenan su a can Turai ma akwai ilimi da ake ce masa apitherapy, inda ake amfani da ruwan zuma domin warkar da cututtuka. Yace wa fi suduri taliyati natakallamu anil ashribati allati yantiju hannalu wal kasa'isu shifa'iyati li kulli minha. A cikin abun da za mu ambata a gaba, za mu ambaci hanyoyi daban-daban da ake jinya da su, wato da ɓangarorin zuma. Na farko shine al'aslu, wato na farko shine ita zumar karan kanta. Yace asalin ita zuma tacecciya wacce aka samo ta daga nectar, tsirran zuman suka hau furanni daban-daban na ciyayi da itatuwa da sauransu, suka tsamo ruwan cikin wannan furanni da ake ce masa nectar. Yace shi ne ake tattarawa da wato a mai da shi zuma a ɓangaren ita zuma. Yace wa hawala muzam mawadil, ya ce mafi yawan abun da ke cikin wannan ruwan wato itatuwan, ana samun wato carbohydrate, ana samun sucrose a cikinsa, ana samun glucose, ana samun fructose, ana samun sinadarai dai da yawa waɗanda su ne suke tasiri akan cututtuka ba tare da wani side effect ba. Wato ita zuma rumbu ne wadda yake ɗauke da asalin ita zuma ai dabba ce, tunda ƙwaro ne. Sannan kuma abun da take ɗauke da shi na ruwan zuma kuma furanni ne na 'ya'yan itace, wato furanni ne na 'ya'yan itace wanda aka niƙe su, aka markaɗe su, aka sarrafa su a tumbin wato ƙwari. Wannan shine abin da ake cewa ruwan zuma, wanda shine ake ɗaukansa a zaman abinci kuma a zaman magani, ya shiga ya warkar, ya ciyar da jiki sinadarai daban-daban, ya warkar da cututtuka daban-daban, ya samar wa jiki lafiya mai inganci. To wannan shine abun da wato zuma kenan take ƙunshe da shi. Ana nuna mana cewa lokaci na hararar mu. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Muna fatan abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.